Inda ake fadawa ci gaba da bahasin da muka yi a wancan zaman, kun lura? Kun ji yadda muka buɗe wannan zaman, fazalikum Allah. To wancan ɗinku shine Allah, rabbukum alhaqqu, fadhalikum Allahu rabbukum alhaq. To wancan ɗinku shine Ubangijinku gaskiya, wato gaskiya. Fama za ba'dal haqqi illa al-batil. Ko ya kamata ya zama sai ce fama za ba'dal haqqi illa ad-dalal. Me yasa? Ma za ba'dal haqq? Na tambayanka. Eh, illa al-batil. Ko? To amma ya ce fama za ba'dal haqqi illa ad-dalal. Me fuskar canza batil da dalal? Fa anna tusrafun. Me shi fuskar? Ina nufin dalili. Me dalilin da yasa aka canza al-batil da ad-dalal? Wancan ɗinku, to wancan ɗinku shine Allah, Ubangijinku gaskiya. To menene bayan gaskiya? Face me? Face ɓarna. Sai ce face ɓata. Me yasa ya zama haka? Kazalika haqqat kalimatu rabbika ala alladhina fasaqu annahum la yu'minun. Al-alama Tabatabai bahasi ne shayyik, bahasi shayyik ne so gajere saboda ishara mutum ya wasa a kai. Shayyik sosai. Me yasa ya zama haka? Al'alama Tabatabai a taƙaice fa, fama za ba'da al-haqqi illa at-talal. To menene a bayan gaskiya ban da bata? Lokacin da ya ce ja al-haqqu, me ya ce? Eh? Al-batil ko me aka me kalubalanci al-haq da shi? Shine batil ko? Ko? Da ya ce a bahasinmu na wanda ya wuce, lokacin da yake cewa bal nakzifu bil haqqi ala al batil, ko? To me yasa ya zama yanzu ba'dal maza ba'dal haqqi illa abal? Da gangan na jinkirtar da bahasin zuwa yau, zuwa wancan ya zauna. Zo ba ga abin da nake nufi ba. فماذا بعد الحق إلا ضلال. سيتي أخذ بلازم الحجة السابقة لاستنتاج أنهم ضالون. Ya yi riko ne da lazimin hujja, wato natija. Kun lura? Ku saurare ni sosai fa, ku saurare ni sosai. Ya yi riko ne da lazimin hujjar da ta gabata. In ka je Yunus ka duba gani, ya yi riko ne da hujjar da ta gabata domin ya yi istinta, domin ya fitar da sakamakon cewa su ɓatattu ne fi ibadatul asnam, lokacin da suke bauta ma gumaka, cewa bautar gumakansu ɓata ne. Me yasa ya zama ɓata? Lazim, ya yi riko da lazim ɗin hujjar da ta gabata. Ta yaya? Ta yaya?
Fa innahu idza kanat rububiyyatuhu ta'ala haqqatan fadhalikumullahu rabbukum alhaq. To wancan ɗinku shine Allah Ubangijinku gaskiya. To in Allah ya zama shine gaskiya, ba lura ba? In Allah, in muka sallama ma mukaddima farko cewa rububiyya din Allah subhanahu wataala ita ce ar-rububiyyal haqqa. Kuna ji na? Fa innahu idza kanat rububiyyatuhu ta'ala haqqatan fa innal huda fi ittiba'ihi wa ibadatihi. To zai zama ba makawa kenan, ba za a samu shiriya ba sai in an bi shi. Zai zama shiriya tana ina ne? Tana cikin bin shi ne da bauta mashi. An lura? Fa innal huda ma'al haqqi la ghair. Domin shiriya kullum tana tare da gaskiya ne, ba wani sabanin haka. In kana son shiriya ina zaka? Inda gaskiya, inda gaskiya. Kun lura? So in ka je wurin wani da ba gaskiya ba, me zaka samu? Wani da ba gaskiya ba shi menene? Batil. In ka je wurin batil me zaka samu? Kuna bi na sosai? In ka je wurin batil, maimakon ya ce fa madha ba'da al-haqqi illa al-batil, sai ya ce fa madha ba'da al-haqqi illa natijan bin batil. Kuna bi na sosai? Fala yabqa inda ghairihi, domin babu wani abin da yake wanzuwa a wurin wani shi ta'ala, wani Allah, alladhi huwa al-batil, wanda wannan wani Allah ba mai komai ba ne shi shine batil. To ba abin da yake wanzuwa inda batil, wanda batil din shine wani Allah, sai me? Illa ad-dalal, sai bata ba shari'a ba. Shi yasa ya ce haka. Kun lura da abin da nake nufi? Da abin da yake nufi? Fa taqdirul kalam, saboda haka kenan kaddara maganar. Me ake so a ce? Fa ma za ba'da al-haqqi alladhi ma'ahu al-huda illa al-batil alladhi ma'ahu ad-dalal. Kenan abu huɗu ne, babu biyu ba. Akwai al-haq, al-huda, al-huda wanda yake mulazim na al-haq, sannan akwai ad-dalal wanda yake mulazim ne mai al-batil. Sai aka cire guda biyun saboda nunin su a cikin abin da aka wadatu da shi. Kuna ji na sosai? Kuna jin wannan bahasin yanzu? Wannan bahasin ba na wasa ba ne, ba wai fira bace ko batun Sheikh Zakzaki ko IMN ko kaza kaza. Kuna bi na sosai? Abu nawa ne? Biyu ko huɗu? Hudu ne, ba biyu ba. Kuna ji na? Fa hudhifa min kullin min at-tarafaini shay'un. Sai ya zama kenan sai aka goge, aka soke, aka share wani abu daga cikin kowane ɗaya daga guda biyun. Wato abu nawa kenan aka share? Biyu daga abu nawa? Daga abu biyu. Kenan a asali abu nawa ne? Hudu ne, huɗu ne, huɗu ne. Malaman luga fa sun riga sun san inda nake so in je yanzu. Sun ba sun za su ci kaza ne. Yake sunan wannan amaliya din ga sunan tana da suna. Wa uqimal baqi maqamahu ijazan, sai aka tsayar da abin da ya rage a matsayin wanda ba a makwafin wanda ba a ambata din ba, saboda takaita magana. Wanda shi ake cewa balaka. Kuma daga cikin ijaz din Alqur'ani akwai ijaz. Ba ku ji ne ba ko?
Mun ji malam.
Me na ce?
Daga cikin ijaz ɗin Alkur'ani akwai ijaz.
Daga cikin alamomin ijaz din Alqur'ani akwai me? Ijaz. Me kenan nace? Me nace?
Daga cikin al'amuran Ƙur'ani.
Abin da nake nufi, nake so ka gaya mun. Wannan abin ibara me take nufi? Ijaz na daga cikin ijaz na Alkur'ani. Daga cikin dalilan da suka sa Alkur'ani ya gajiyar akwai takaitawa. Me nake nufi?
Shine.
Alqur'ani ya gajiyar ko bai gajiyar ba?
Ya gaji.
Ta wace hanya ya gajiyar? Da hanyoyi da yawa. Daga cikin sa akwai me? Takaita. Me nake nufi? Ka gane wannan daga yau fa. Balaga din alqur'ani. Me kenan nake nufi?
Shi abu
Subhanallah. Na?
taƙaita shi ne abu yana da yalwan sai a taƙaita shi.
A kan kalla.
Yes, ina ji. Kana so ka faɗi, amma da fillanci muke yi. Kila da ka faɗi sosai ko?
Lakum fil qisas hayatun.
Misali, ka kawo misali da yake nan, amma bai daga cikin wannan babin. Ka kawo ijaz na ji. Da bayanin shi shine me?
Bayanin shine a cikin wannan walakum fil qisas hayatun akwai littattafai masu yawa rubutattu da za a rubuta, to amma sai ya faɗe shi a cikin lakum fil qisas hayatun.
Jumla ɗaya. To me kenan kake so ka ce?
Kafin shi Larabawa suna da irin wannan salon na gajiyarwa, to amma nashi Alƙur'ani da ya zo sai yana gajiyar da su, ba sa iya irin nashi.
Yes, abinda muke so mu ce shine alkur'ani be yin be barna kalmomi.
No.
Kun gane abin da nake nufi? Aha. Sha bari ya ci gaba sai in ƙara muku bayani. Fa taqdirul kalam فماذا بعد الحق الذي معه الهدى إلى الباطل الذي معه الضلال، فحذف من كل من الطرفين شيء وأقيم الباقي مقامه إيجازا. وقيل فماذا بعد الحق إلا الضلال. Saboda haka sai aka ce an abin da ya kamata ayan ta ce shine famadha ba'da al-haqqi alladhi ma'ahu al-huda illa al-batil alladhi ma'ahu ad-dalal, ba dalal, ad-dalal. Kun gane ni? Wannan shine shine ayar. Haka ya kamata ya zama, saboda takdir ɗin kalam juz'i ne na kalam ko ba juz'i ba ne? Ba za ku ba na ansa ba. Kaga wanda suka san larabcin sun kisi magana. Takdirin kalam wajen kalam yake ko cikin kalam? Ba su san me nake cewa ba.
Malam, cikin shi yake.
Ciki takdir ɗin kalam juz'i ne na kalam ɗin. To amma sai aka cire abin da aka kaddara ɗin saboda abin da aka ambatar ya wadatar daga ambatan shi. Kun gane abin da nake nufi? Aha.
Ya saka da.
Wakil sai aka ce fa ma za ba'da al-haqq illa ad-dalal. Walidha qala ba'dhum, shi yasa ma wasun su suka ce, wasu daga cikin al-mufassirin, kun lura, suka ce in ji al-alama Tabatabai, inna fil ayati ihtibakan. Nan nake so yanzu a cikin ayar akwai abin da malaman lugar larabci masu balaga suke ce ma al-ihtibak. Istilahi ne wannan, zan muku sharhin shi. Kun gane? Daga cikin balaga alkur'ani akwai me? Al-ihtibak. Ku riƙe daga yau. Me yake nufi? Wa huwa min al-muhsanat al-badi'iyya, yana daga cikin ababe na ado waɗanda suke sababbi aka kago, wanda yake akwai me? Akwai kagowa a cikin shi. Salo ne na magana wanda ya san shi sai ya kirkira, sai ya zama ya zo da magana bai ma'anan gaske, kamar yanzu yadda ka kawo filkisasi haya. Za mu kawo muku misalai. Wa huwa, me gene ke nufi? An ya kuna hunaka mutaqabilan. Wannan shine ruhin ihtibak. Ruhin ihtibak shine ya zama akwai wasu mafhumai guda biyu masu kishiyantan juna, masu fuskantar juna. Dole ne ya zama haka guda biyu mutakabilan. Fa yuhdhafu min kullin minhuma shay'un yadullu alaihi al-akhar. Rukuni na biyu, sai a cire daga cikin wayannan mutakabilain din, daga cikin kowanne daga cikinsu sai a cire ɗaya, abu ɗaya wanda ɗaya muƙabil ɗin yake nuni ya zuwa gare shi. Za mu ba da misalai saboda gani. Misali akwai wannan ayar ita kanta, fama za ba'da al-haqqi illa dhalal. Muka ce abu nawa ne? Abu huɗu ne, ba abu biyu ba.
Misalin wannan ayan kuma za mu kawo muku wasu ma insha Allah. Fa inna taqdir al-kalam, saboda abin da ya kamata a kaddara magana yadda take shine fa ma za ba'da al-haqqi illa al-batil. Abin kaddarawa a magana shine me? To menene kuma bayan haq in banda batil? Wa ma za ba'da al-huda illa ad-dalal. Kuma menene bayan shari'a in banda bata? Abu huɗu. Haka ya kamata inda za a faɗi jumlar da tsawonta da haka za a faɗi. Fa hudifa al-batil min al-awwal wal huda min al-thani. Sai aka goge al-batil daga farko, daga jumlar farko, muqabil din farko. Sannan aka cire ya sunan shi, aka cire me? Shiriya daga muqabil da biyu. Saboda haka sai me yawan zu? Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Saboda an cire al-batil, an cire al-huda. An cire al-batil daga farko, an cire al-huda daga ina? Daga na biyu. Wa baqiya qawluhu, sai abin da ya rage yanzu shine me? Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. To menene yake zuwa baya, menene kuma bayan shiriya, bayan gaskiya in banda bata, maimakon ya zama bayan in banda batil. Wannan shi ake ce mashi ihtibak, barin fita kada. Shi ake ce mashi ihtibak, shine balaga ce a lugar larabci. Abu huɗu ne a asali, amma sai a zo sai a bar shi guda biyu. Qad kana lakum ayatun fi fi'atain iltaqata. Ku saurare ni sosai. Qad kana lakum ayatun fi me? Iltaqata. Fi'atun. Ku saurari ayan sosai, ku saurari ayan sosai. Ya za ta tafsilin fi'atan din. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira. Yarawnahum mithlaihim ra'ayil ayn. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha inna fi dhalika la'ibra. Wannan duka cikon ayan ba. Abin da yake muhimmi shine nan wurin. Fi'atain iltakata. Ba ma fi'atain iltakata din ne jumlan ihtibak din ba. Daga nan ne fi'atun, ku zira sosai. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira. Wannan ba cikakken jumla ba ce. A takdir ba ina nufin cewa a ƙur'aniyan haka ne. Ya kamata ne a cikakken magana a ce fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun tuqatilu fi sabilit taghut. Ash-shaytani. Kun gane ni? To daga ina ka samu mu'mina? Daga ina ka samu tuqatilu fi sabilish shaitan? Ku ban labari.
Ga kafira.
Eh?
Daga cikin kafiratun ka samu
Lokacin da kace ba daga cikin, lokacin da kace fi'atun tuqatilu fi sabilillah, kenan dole ta zama mu'mina. Wa ukhra kafira, ukhra kafira, kenan fi ma la budda fi sabilillah za ta kita. To kana buƙatar sai an gaya maka? To saboda karina kafira sai ka gane wannan da take qital fi sabilillah mai tace mu'mina. Saboda tuqatilu fi sabilillah sai ka gano cewa waccan kafira din fi sabilillah take yake qital at-taghut. Wannan shi ake sai mashi mai ihtibak. Sai aka yi ijaz domin ijaz. Sannan kuma da wata hikima cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana so ɗan adam ya shaggala kwakwalwar shi a lokacin da yake mu'amala da Alkur'ani. Ku ji wannan sosai fa.
Me na ce? Me na ce?
Allah ta'ala yana son ɗan adam ya shaggala kwakwalwar shi a lokacin da yake amfani da Qur'ani.
Da yake mu'amala da Alkur'ani. Kun gane ni? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya darajta ɗan adam a lokacin da ya bashi ƙwaƙwalwa. Saboda haka sai yake so ya sa ɗan adam ya yi tarayya a wurin kawwana nassi da kuma fassara shi. Balaga, balaga, amma mene dalilin balaga? Balaga na da kyau, amma bai dalili. Dalilin balaga din shine saboda a yi maka tarbiya wurin shaggala kwakwalwarka da ƙarfafa ta a wurin tunani. Saboda haka lokacin da aka ce fa ma za ba'da al-haqq illa dalal, nan take an riga an za ka yi tunani. Ka gane cewa akwai wata jumla daban ta biyu. Kun gane ni? Lokacin da aka ce maka fi'a tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafira, an riga an shagala maka kwakwalwarka in kana da tunani, in kana da hankali. Lokacin da ya ce maka asluha thabitun wa far'uha fis sama, abu biyu ne a nan wurin ko abu huɗu? Abu huɗu ne. Ya kamata ne ya zama asluha thabitun fil ard wa far'uha muta'alin fis sama. Ko alin fis sama. Daga ina ka gano ard, ka gano al? Daga ina ka gano wayannan guda biyu? Ba za ku bani ansa ba.
Daga cikin ayan malam.
Lokacin da ya ce maka wa far'uha fis sama, sai ya wadatu da ya gaya maka asal ɗin a ina yake, saboda ya maka maganar thubut, ya ce sabit kenan a ard. An lura? To kuma lokacin da ya ce maka sama, bai buƙatar ya ce maka maɗaukaki, murtafi'. Saboda me? Saboda asal ɗin ya riga ya ga maka ina ke sabit yake. Hatta yatuhurna fa idza tatahharna. Biyu ne nan ko huɗu? Biyu ne ko huɗu? Kaif ya zama huɗu? Kaif.
Yatatahharna min al-hayd.
Astaghfirullah. Ya sabi daga cikin Alkurani. Hatta yatuhurna fa idza tatahharna. Biyu ne ko huɗu? Me yasa aka samu bambanci a wurin mabna tsakanin jumlar farko da jumla ta biyu? Me yasa yathurna amma tatahharna? Me yasa ba za ku bani ansa ba? Ba za su bani ba.
Ba ma so mu fito da shi daga
Alaga mata malam, me yasa? Ya yi shiru. Na bai zai ya dariya, shi ba zai faɗi ba.
Ba ma so mu ciro daga aljihu ne malam, shi yasa muna son bayani.
Hatta yatuhurna wa yatatahharna fa idza tahurna wa tatahharna. Haka ya kamata ya zama. Kun ji ne? Sai aka cire kowanne daga cikin julolin guda biyu saboda wadatuwa daga shi, daga tarkibin jumlolin. Alkur'ani cike yake da haka. In ba haka ba, me ya ce tahurna sannan ya ce tatahharna? Alkur'ani bai san abin da yake yi ba ne? Ya sani ko bai sani ba? Kai ka san abin da kake shi bai sani ba. Ya kamata ne ya zama tahurna wa tatahharna fa idza me lalla abadan fa idza tahurna wa tatahharna. An lura ne? Wannan mun fita daga cikin wannan fa'ida ce ko? Fa'ida muka zo da ita janibiya. Ba su mu shine fa ma za ba'da al-haqqi illa al-batil, fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ko? To saboda haka sai kame kame suke yi. Daga cikin kame kame sai suka kamo me?
Wane kuregen suka kamo? Kuregen siyasa. Amma da wayo. Ko? Da me? Da wayo. Amma da wayo. To sai sun kai shehi sun baro tukunna. Sai an sake fadawa irin abin da aka fada a cikin shi wurin shekara 7 da suka wuce. Sannan kuma sai a sake dawowa mai da shi ya zama karama. A ƙi tuba, a ƙi faɗaka, a ƙi ganewa. Komai suka mai da shi karama. Ina jin da za su so ya zama sun samu karama irin ta Mahsa Amini. Kun san Mahsa Amini? Wane ne Mahsa Amini?
Ba Iraniya ce.
Ok, mace ce, alhamdulillah. Kila kun san ta kenan. Kun san Mahsa Amini? Wace ce Mahsa Amini?
Ba Iraniya ce, malam, da aka kashe ko ta mutu kwanan baya.
Ok, kashe ta aka yi?
Shi ne na ce aka kashe ko ta mutu.
Sakamakon ya riga ya fito? Ina jin ka. Ka san kalmomi suna da ma'anoni. Wadda?
Aka ce ake zargin an kashe.
Lala, ba wanda yake zargi. Wace ce Mahsa Amini?
Ta mutu kawai.
Ba ku san ta ba?
A to ai malam.
Ba ku san Mahsa Amini ba? Ina tsammanin Sheikh Zakzaki zai so ya zama yana ya samu karama irin ta Mahsa Amini. Amma kuma bai samu ba aiko? Akan kes ɗin Mahsa Amini akwai bahasosi, ba bahasi ɗaya ba ne wanda mutane suna cakuɗa. Yawancin matsalar mutane sukan cakuɗa bahasosi a cikin bahasi ɗaya. Akwai ita kanta Mahsa Amini. Akwai kama ta da aka yi 'yan sandan ɗabi'u. Akwai zanga-zanga wadda aka yi bayan akwai rasuwarta, sannan akwai zanga-zanga bayan rasuwarta. Rasuwa ta fi? Kalmar rasuwa ta fi?
A kanta? A kanta ba?
Kalmar rasuwa ta fi?
Kan labari ba.
Ta fi mutuwa.
Ina?
Kan labari.
Me ya kan labari?
Akan cewa an kashe ta ko bayan ce rasuwa.
An kashe ta. Ko ta mutu. Akwai rasuwarta, akwai Mahsa Amini a kan kanta. Akwai tsare ta da aka yi daga janibin 'yan sanda. Akwai rasuwarta. Akwai zanga-zanga sakamakon rasuwarta. Akwai tarzoma bayan zanga-zanga. Akwai zanga-zanga a matsayin martanin tarzoma. Sannan akwai hukuma. Gaskiya na faɗi?
Gaskiya.
Bahasi nawa kenan da mutane za su maida shi ya zama bahasi da akwai wani ƙari? Akwai ƙarin da na rage?
Akwai ƙari.
Akwai ƙari.
Akwai zugawan ƙasashen waje.
Yau.
Eh, akwai wannan external factors shine hukuma ya shiga cikin hukuma, but you're right. Akwai ƙari?
Shi ne wannan amfani da abin da ya faru gurin cimma abin da ake so tuntuna a cin mishi.
To kaga mu haka muke yin bahasi. Ita Mahsa Amini wata ƙaramar yarinya ce, ƙaramar mata, ƙaramar yarinya ya shekara 22, miskina, Wadda ta taho a cikin tawaga ta iyalinta daga ɓangaren Kurdistan na Iran suka zo Tehran. Ko? Sai 'yan sanda suka kama ta akan rashin sanya tufafi wanda ya dace. Ko? Daga nan ne labarin ya fara. To sai ta rasu a hannunsu, a hannun 'yan sanda. Akwai wani mahaluki a cikin Iran wanda ya ce rasuwan na da kyau? Akwai? Rasuwa ba kyau is very, sun siffata ta da unfortunate, sad, tragic. 'Yan sandan da suka kama ta da hukuma da kowa, babu wanda ya ce mutuwa ta yi daidai, gara da ta mutu. Akwai wanda ya ce haka? Babu. Ina koya muku ne. Rashin tantancewa a bahasi zai iya sa cakuɗa natijoji. Bai kamata ta mutu ba, ya kamata ta mutu? Amma ta mutu ko ba ta mutu ba? Ta mutu. To shine is unfortunate, very unfortunate. Daga kamu akan hijabi mutum ya mutu, akwai kyau? Ba kyau. To kaga dole dole shikenan, ko za a bincike? Ya kai mabiyin Iran? Mu makiya Iran ne ko? Sunan makiya Iran muke? Ko masu hankali? In baka mai da hankali ba sai ka haɗa ka sai ka zagi yarinyar. Ka zalunce ta. Miskina. Wannan yarinyar ta girgiza Iran ko ba ta girgiza Iran ba? Gaba ɗaya har yanzu Iran a girgize take ko ba girgize take ba? Sheikh Zakzaky zai so ya sami irin wannan karama ko ba zai so ba? Karama ce wannan koko tun da dai masu amini ce, shaidaniya ce ita.
Ya ai mai irin Da za a yi mai irin shi zai so.
Exactly. Karama yarinya shekara 22, duk duniya. Kila wali ya ce ko?
Issue ne abubuwa
Ana ganin waliyi ne a fuska ko a goshi? Ƙarama yarinya ya shekara 22, menene? Innocent a zahiri. Ta taso kilomitoci masu yawa ta zo Tehran. A tasha akwai closed circuit TV footage wanda ya yaɗu a duniya, wanda su 'yan sandan suka saki. Video wanda kyamarori suka nada, kyamarori na wurare wanda ake ajewa domin su shaidi waƙoƙi su sajjala su, wanda muna kyautata tsammani, muna fata cewa ba a tace su ba, ba a yi editing ɗinsu ba, cewa abin da ya faru shi suka nuna. Sun nuna cewa tun da ƙaramar yarinya ce shekara 22, kila kamun ya yi mata girma, kila ba fa na ce wai 'yan sanda ba su yi laifi, a gaba ɗaya yanzu yana sashe ne. Yanzu ba wanda ya laifi sai bincike ya fito. Kun gane abin da nake nufi? Ba wanda ya laifi sai me? Sai bayan bincike. Ba za mu fi Iraniyawa Iraniyanci ba. Wannan footage in ya nuna cewa ta faɗi. Kun ga footage ɗin? Ta faɗi a wurin. Kuma footage ya nuna cewa nan take aka ɗauke ta aka kai ta ambulance. Kamar dama akwai ambulance a wurin. Wanda wannan kamar ya fi Najeriya kenan ko? Akwai ambulance zama standby. Aka sata a ciki ana ba ta taimakon farko. Sannan da aka je asibiti sai ta rasu. Ta ga karamar yarinya ce ko?
Sai ta girgiza ƙasar gaba ɗaya. Yanzu ba inda ba a san sunan Mahsa Amini ba. Kun gane ni? Wani fa ya riga ya kai ni ƙarshen bahasin nawa akan Mahsa Amini. Haka mutane suke. Saboda hijab. Ba wai bata sa hijab ɗin ba ne kamar yadda ni na gani a footage ɗin, amma bai sawu ba ne, bai yi ba yadda suke so. Kun lura? Bai sawu ba. Ina cewa wannan karamar kamar lalle shi zai so ya samu irin ta ko? Akan wannan batun za a fita dan ana son passport. Kun lura? Gama a ce ban me kake so kana ka sai za ka tsira ni menene?
A na ce zai so, amma shi ba zai so ya gudu ba.
Shi yasa ma kila ba zai faru ba. Zai so ya zama cewa duk ƙasa ga baki ɗaya ta ruɗe ko? Wasu ma su mutu kamar yadda ita ma sakamakon ta ɗin da yawa su mutu. Kowa ma ya mutu a Najeriya saboda a san cewa ya cancanci a bashi passport ɗin shi. To amma karama ta samu, duk an yi tashi gaba ɗaya. Kun lura da ni? Ku yi mukarana ina nufin. To shikenan sai ya zama gaskiya wannan rasuwa ba ta kamata ba, ta zama unfortunate kamar yadda kowa ya ce, ta zama sad, ta zama tragic. To sai mutane suka tashi suka fara zanga-zanga akan cewa dole sai an yi bincike na adalci. Wannan ɗin akwai kyau ko babu? Daidai ne ko ba daidai ba ne? Daidai. Akwai wani a doron ƙasa ga baki da kuma a cikin Iran da ya ce wannan zanga-zangan ba kyau? Babu. Kila sai dan IMN ko dan gani kashe na Iran. In Iran ce kada ko ba adalci ba kuma daidai ne. Rashin adalci shine adalci ko? Ok, ina zamanin Mahsa Amini din ya nemo mana. Ina jin duk da yake ban iya Farsi ba, amma in na ji ba Farisi yana magana zan iya gane wannan karin harshen na ba Iraniya ne. Ko ina tsammanin zan iya gane karin harshen ba Iraniya?
Haka ne. Gashi ka gane ba ne.
Yes. To, sai suka dinga yin zanga-zanga cewa sai an kai ainihin dalilin da ya sa ta rasu. To daga nan sai aka samu tarzoma. Kun tuna lokacin da aka yi EndSARS, na zauna a nan wurin ina baku bambanci tsakanin protest da demonstration da rioting da kaza-kaza da sauransu da sauransu. Exactly wannan ne ya playing out a can din. Sai bayan ana ta zanga-zanga sai aka samu wasu suna tarzoma. A cikin tarzoman sai suna yanka 'yan sanda, sai suna ƙona ambulances, sai suna fasa bankuna, suna ɗaukan kuɗaɗe, sai suna fasa masallatai, sai suna tsaya mana, tsaya, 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 ku saurara.
Ƙona
Sai suna fasa masallatai, sai suna ƙona tuta ta Iran da yagata, sai suna fasa hotuna. Kun lura? Rumuz na ƙasa. Sai suna cewa a rusa jamhuriya. Suka ɗauki lokaci suna yin wannan. Sai ƙasashen waje suka ɗauko, suka dinga ɗauka, suna cewa gwamnati za ta kife, gwamnati za ta rushe, gwamnatin Iran babu, ba a yin, ba a ba da 'yanci, Na walwala na ɗan adam, ana tozarta mata, ana yin kaza kaza da sauransu da sauransu. Sai takunkumomi kadi daga Amerika da sauransu. Sai ranar Juma'an da ta biyo bayan wannan tarzoma ɗin, sai su kuma masu son jamhuriya sai suka fito suka yi zanga-zanga raddi a kan tarzoma. Kun lura? A garuruwa da yawa. Amma ita rasuwar Mahsa Amini ta jawo zanga-zangogi da tarzomomi a garuruwa kusan 80. Wali ya ce ko? Ko kuma ba haka ba ko? Wace irin mata ce wannan Mahsa Amini?
Wallahi kawai abun ya zama gaba ne.
Ba waliya ba ce.
Ba ina so gudu so. Amma dai dama ko lokacin wasu mutane suna
Kai dan IMN ne baka so a ce mata saboda Sheikh bai samu irin wannan karamar ba? Alhali yana so ya zama babu lahi alladhi minhu yu'ta, ko wajhu lahi alladhi yatawajjahu ilayhi al-awliya, ko as-sababul muttasilu baina Baina al-ardi was sama.
ardi was sama.
Ya kake kallo na? Ok, dan haka din, dan haka bai faru ba, shi yasa bata zama waliya ba. Wani abu ne adi.
No, malam, ba malam, ina kusan shekara 20 a Government College.
Yes. Yes.
Wata ran da kai tafiya ka dawo, ka yi dogon bayani akan yanayin da ka je ka tarar da yanayin Iran da kuma tun a asali abubuwan da ya kamata a ce an ɗora a kansu akan hijab. So ina so
Yanzu ke sa zaka ban ta shekara 20 cewa ne wannan yarinya waliya ce ko ba waliya ba ce? Ba waliya ba ce saboda Sheikh bai zama waliyi ba?
To ai malam, ba waliyi kaɗai ke kawo irin wannan.
Kun gani da gangan nake, ba ku san ra'ayina akan ba wai ina gaya muku ra'ayina ba ne, ina da ina ithara. Kun gane abin da nake nufi? Ya gaskata a wannan, bai gaskata a wannan ba ko? A nan wurin ya gaskata sadiq, amma a nan wurin kadhib ko?
Wanda ya saba mu kore wannan walittaka, tunda ka ce dama wali bai da sita ko wani abu. Ya sa muke amma ba magana walittaka ba ne.
Astagfirullah. Yanzu kuna ganin cewa kamar kun san ra'ayina?
Kuma me yasa ba mu tabbatar da shi?
An lura?
Muna kyautata mata zato, amma dai mu muna
To shikenan.
Taka tsantsan din ne malam na.
Shikenan sai ya zama wurin garuruwa 80. Saboda haka sai aka tashi da ƙarfi domin a yi mai da martani ga wayannan tarzomomin da breakdown na law and order da violence da chaos da duk abubuwan da ake yi din. Sai su ma suka fito suka yi nasu. A lokaci guda kuma gwamnati ta kakkama mutane da yawa. Na ji fira da aka yi da Dr. El Harun a sashen Hausa na BBC, inda yake cewa Iran za ta yi duk abin da za ta iya yi domin ta tabbatar da cewa ta murkushe wannan tarzoma, ta tabbatar da kanta a matsayin jamhuriya. Wannan gaskiya ne. Wayannan su ne bahasosin kowace ƙasa haka take yi ko ba haka ba ne? Akwai wani istisna'i? Abin da yake da ban mamaki shine yadda Iran wasu da suke ɓangaren masu madafan iko a Iran ba su iya gane cewa MN su ne wa'annan tarzomammun ba. Ba ku gane ba, ku ji mai na ce ba ko?
Amma kamar za mu rabu akan rashin wai ba su gane ba.
Wai shi yanzu ya ɗauka wai ban san mai, shi yanzu yana ganin kamar duk ya san ra'ayoyina, kamar da gaskiya na ɗauka ba su gane din ba ne.
Kun gane ni? Shi yanzu bai tafiya akan abin da mimbarin bahasi. Ya ɗauka wai yanzu na zo nan duk sai in tafi da ra'ayoyina. Saboda haka sai yana gardama da ni akan abin da ya ɗauka wai abin da nake faɗi ra'ayina ne. Cewa ba su gane ba. Abin yana da ban mamaki yadda za a yi cewa wasu daga cikin Iraniyawa ba su iya gane cewa waɗannan 'yan IMN ɗin su ne waɗannan tarzomammun a cikin ƙasarsu ba, kuma waɗannan waɗanda suka yi zanga-zangogi a matsayin martanin tarzoma su ne mu a Najeriya. Ba su ji ni ba, ba ku ji ni ba ku. Ba ku ji ni ba sam. Ka ji ni? Me na ce? Ba za ka yi ta ba.
Malam, cewa kuka yi akwai mamaki in ya zama wasu
Yes. Yes. Ɗan siyasa, Alfa, kana jin mu? Baya ji.
Wasu daga cikin masu riƙe da madafun iko a Iran ba su iya gane cewa IMN su ne wa'annan tarzomomin na kan titunan ƙasar Iran a Najeriya ba. Sannan mu kuma mu ne waɗannan Mu ne waɗanda suke ba da amsan 'yan tarzoma.
Mu ne jamhuriyun. Eh, aljamhuriyun. Ko? Mu ne aljamhuriyun? Alfederaliyun.
Mu ne waɗanda muke ba da martanin.
Kana jin mu yanzu? Ya za a yi gaskata a can ba zai gaskata ba a nan. A nan ɗagutu ne, can kuma waliya Allah ne. Ai tsari muke magana, tsari shine tsari.
Sosai, kuma su suka ce duk tsarin duniya tsari.
Wannan ka'ida ce ta okala, baka sani ba? Yana da juzura cikin addini, shine ka'idan okala. In kana ji na ko baka ji? Asante.
Ina ga ba rashin ganewa ba ne ba.
Na?
Ina ga kamar ba rashin ba su gane ba ne.
Kun yi iri da. Kun gani? Mu ne waɗannan wayanda suka fito suka yi zanga-zanga a martanin tarzoma. 'Yan IMN su ne wayanda suka yi tarzoma. Suka ƙona ambulance. Aikin su ya iri ba iri ɗaya ba ne?
Ƙone ƙone.
Me kace malam?
Ƙone ƙone kai.
Shi ne ai duk ɗaya ne, Ramzi kenan. Kuna ji na? Kuma ba ƙasar da za ta yarda. Ko ƙasar nan ko ita wannan gwamnatin tana tafiya akan daidai ne ko ba akan daidai ba. Bottom line ɗin shine za ta yarda ko ba za ta yarda ba. In kana so ka kauda ita sai dai ka yi yaƙi. Kuma ka karɓi duk abin da ya zo maka a lokacin da kake yaƙi din.
Wallahi. Gaskiya.
Eh?
Ƙwarai, ƙwarai.
Ban ji ba.
Ai malam, yadda Iran take wajiga 'yan tarzoma. Wallahi malam.
Kai ma magana.
Na?
Ni ne kai ma magana ɗazu ne, kai ma kana gajiyarwa.
Ina gajiyarwa?
Eh.
Ok, ina gajiyarwa. Ta ina?
A to, inda an ka bullo.
Akwai inda ake toshewa. Wayannan 'yan ƙasa na gari ɗin su ne mu.
Gaskiya ne.
Wayanda ba su san hargitsi, ba su san tarzoma, ba su san jahilci, ba su san mutum ya mai gan shi kayan aikin wasu 'yan ƙasashen waje. 'Yan IMF ga kayan aikin 'yan ƙasashen waje ne ko 'yan ƙasashen ciki? Na?
Malam, a siyasance ma mu ne wannan jam'iyyar babba tasu, muhafizun.
Eh mana. Exactly.
Sosai.
Suna wai suna cewa ba mu gwagwarmaya, su waye ko dan gwagwarmaya in ba mu ba? Yes, bambanci shine cewa mu ba mu cewa mu muna bambancewa tsakanin tsari da masu tafiyar da tsari. Kun lura da ni sosai? Aha. Tsari mun yarda da tsarin musulunci, tsarin hukuma na Iran. Amma wayanda suke tafiyar da tsari din su daban-daban ne. Mutane ne daban-daban. Kun lura? Haka kuma ma'assasosi na Iran din. Akwai wanda wayanda suke cewa wai me yasa baka je, wai wani ya ce da wani ya gaya min cewa wani ya ce wai a tambaye ni me yasa ban je taron Majma'ul Alami ba a Iran. Bai bukatan ya san dalili, amma zan faɗi. Kuma ba a halicci mutumin da zan ji tsoron shi ba har yanzu, kuma ba alfahari ba ne, kuma ina godiya ga Allah. A lokacin jarabawa ne ake gane gaskiyan matsaya ta kowane mutum, kuma yanzu an yi mana jarabawa da na bambanta mabda'iyan da matsayar Almajma'ul Alami li Ahlul Bait akan Sheikh Zakzaki. Kowa ya kada kunnuwan shi, albishirinku. Bari in ga wanda nake jin tsoro. Shi wannan da ya tambaya ya yi hankali kada a rajo ta faɗa, kada kwaron kwata ta faɗa mashi akan shi, saboda kila ba zai iya ta'ammulin abin da zan faɗi ba, saboda shi jahili ne khariji.
Shi ya sa yi mana a jefa mai kawai.
Su Iraniyawa ba wai ba su fahimci Sheikh Zakzaki ba ne. Wanda yake zamanin ba su fahimci Sheikh Zakzaki ba, to bai gane abubuwa da yawa ba. Bambanci tsakanina da Iraniyawa umuman da kuma Almajma'ul Alami khususan da kuma shugabanninta bil akhas a yanzu shine ni na yanke ma Sheikh Zakzaki ƙuri'ar, na jefa ma Sheikh Zakzaki ƙuri'ar yanke ƙauna, amma su sun jefa ma Sheikh Zakzaki ƙuri'ar wanzar da fata da ƙauna. Ba wai mun bambanta ne a asalin al'amari akan cewa abin da yake yi ba daidai ba ne. Dan ayyame ne fahimci wannan. Abin da suke so shine wai mu tafi da shi a haka, mu taimake shi. Ni.